Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka. Sakamakon tambaya da ake ta yi, tunda mu gaskiya mun fi mai da hankali akan beginners. So mutane suna ta tambayan cewa da Allah a nuna musu yadda ake gane support and resistance. Duk da cewa yana da sauƙi, yana da kyau ɗin na ga a ƙara maimaitawa domin su beginners insha Allahu ba za su samu confuse ba, za su iya amfani da shi kuma zai iya taimaka musu su shiga trade. Domin menene? Domin wannan watannin da muka shiga watanni ne da za a samu alkhairi. Watanni ne da already an ma fara samun alkhairi, ana sa ran za a samu alkhairi sosai. To ka samu strategy ɗan ƙarami ba mai wahalarwa ba, ka samu wanda za ka ke shiga da shi kasuwa kai ma a dama tare da kai. Ok, wannan chart ne na Ethereum da kuke gani. So abin da za mu yi kawai, za mu nemo support da kuma resistance. Kafin mu rubuta mu nemo shi, menene shi support, menene kuma resistance? To support dai shine wajen da idan candlestick sun zo ƙasa suke komawa. Support shine inda candlestick in sun zo ƙasa suke koma, yawanci suke juya su yi sama. Shi kuma resistance shine inda ba sa iya wucewa a sama, in sun je yawanci suke dawowa. To a wannan wajen mutane da dama suna saya a wajen support, idan ya je daidai resistance sai kawai su fita a cikin kasuwa. Da ya zo support, suna samun candle confirmation candle ɗaya zuwa biyu ya fara tashi, sai su shiga. Da ya koma ya je saura candle ɗaya zuwa biyu ya taɓa resistance, sai su fita a kasuwa abunsu. So mutane na amfani da wannan daman kuma suna yi. To bari mu je mu gani. Da farko abin da za mu yi, tunda mu day trading za mu yi misali, time frame ɗinmu yana kan one day, gashi nan kamar yadda yake. So abin da za mu fara yi shine za mu yi zoom out ne da farko, mu buɗe shi. Ok, so kamar wannan yadda kuke gani haka yayi. So za mu je mu ɗauko abin da za mu zana support da kuma resistance ɗinmu. To shikenan, kafin mu je mu ɗauko layin da za mu zana, bari in ƙara nuna mana abin da ya sa ake cewa support ɗin. Idan kun lura misali daidai nan, za ku ga cewa yawanci candles ɗin ba su wuce nan ba. To yawanci da iya nan za ka iya kiran shi shine support, saboda baya wucewa yake tashi. Wasu ma kamar waƴannan da waƴannan ba su ma ƙaraso wajen ba. So haka zalika daga sama nan in kun lura babu wanda ya wuce su yau, kamar wannan ne ya ɗan ƙaraso, wannan ma ya ƙaraso, wannan bai ma ƙaraso ba, kuma wannan gashi da ya ƙaraso kun ga ya fara sauka ƙasa. To wannan saman shine support, nan kuma, sorry, wannan saman shine resistance, nan ƙasa kuma shine support ɗinmu. So abin da za mu yi kawai shine sai mu je mu ɗauko layukan da za mu zana domin mu kalle shi yadda ya kamata. To sai mu zo mu danna wannan nan da kuke gani. Idan mun danna shi, so a nan a ban san kai a favorite ɗinka ko ka sa su ba ko baka sa ba. Idan baka sa su ba, to sai ka je ka sa su a favorite ɗinka, za ka gan su, ga trend lines nan, ga abubuwan gaba ɗaya, duk wanda za ka yi amfani da su sai ka yi marking ɗinsu da star, za su koma kan favorite. So abin da za mu zo mu ɗauki wannan ne rectangle, wannan da shi za mu zana. So idan ka danna kan shi already ya ɗauka, kun ga ya nuna ma wannan alaman blue ɗin abin ga kusurwa kowanne, to ya nuna ma alaman cewa ya ɗauka, za ka zana kenan. Idan kuma za ka zana, za ka jawo shi inda kake so ne, ka danna ka riƙe, sai ka ja iya wajen da kake buƙata. Abin da za mu yi kenan. To bari mu dawo misali daga nan za mu fara. Daga nan to sai mu danna. Kun ga ya nuna mana wani blue abu, to sai mu ja mu koma nan. To wannan layin da muka zana shine, bari mu rubuta sunan shi. Wannan shine support ɗinmu. So za mu je mu zana resistance ɗinmu har yanzu, kuma za mu ƙara komawa nan ne mu ɗauko Rectangle ɗinmu. Gashi mun ɗauko. To sai mu zo nan, sai mu danna, sai mu ja shi zuwa nan. So shi ma kaman da na faɗa, so gashi nan kamar yadda kuke gani, mun riga da mun zana support da kuma resistance mu. Wannan shine support mu, wannan kuma shine resistance mu. So abin da za mu yi a nan shine, idan kun lura, dukka idan sun zo babu wanda ya wuce wannan line ɗin saman, haka zalika a ƙasan babu wanda ya wuce wannan. To wannan su ne support and resistance. So a nan ba sai an gaya maka ba abin da za ka yi, sai ka jira kasuwa ta dawo nan. Saboda bari in gaya muku wani abu a kasuwa. Kasuwa kashi 75 ko kashi 70 jira ne gaskiya. Ba wai dole in kai analysis kawai za ka shiga kasuwa ba. A'a, idan ka ga analysis ɗinka ya yi amma sai ya dawo baya, to sai ka jira shi. Ba wai sai ka ce, "Okay, ai na ga in ya zo nan zai koma, bari in sa stop loss in shiga yanzu" ba. Ba a haka. Ba za ka shiga ba, jira za ka yi bayan wani lokaci ka duba ka ga duk lokacin da ya zo. Akasari akan iya sa alert ma wanda zai tabbatar maka ya zo daidai farashin da kake so. To wannan lokacin sai ka koma sai ka shiga. Sai ka tabbatar sai ya zo nan kuma ka samu alaman candle. Misali ka ga da ya zo nan da ja, to sai aka samu green, alaman zai iya tashi kenan. An samu confirmation kuma da wannan na uku. So kaga sai kawai ka shiga abinka. Da ya zo nan kuma ko bai ƙarasa can ba, za ka iya fita abinka, za ka ga abin da ka samu a nan wajen. To wannan shine a cikin sauƙi yadda za ka iya fahimtar menene support kuma menene resistance. So idan kuma kana hasashen har yanzu, in ka ga dama za ka iya zuwa nan ka koma ka ɗauko long position ɗinka, sai ka zo nan, saboda yawanci nan yake zuwa, sai ka danna shi. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ka riga ka sa wannan ɗinka. That means kenan za ka iya saka stop loss ɗinka a wajen wannan ja ɗin, saboda yawanci idan ya zo nan yake komawa. Sannan kuma take profit ɗinka a nan. To a nan kaɗai yanzu za ka iya fahimtar nawa ma za ka samu da in kai calculating kuɗin da za ka shiga kasuwa da shi. So kaga a cikin sauƙi baka da problem. In dai ka zana wannan abu ɗaya zuwa biyu kake nema. Na farko shine idan ya zo nan zai juya, kana buƙatar confirmation candle, misali kore guda biyu aƙalla, ko da da ja a tsakiya a ƙara samun wani kore, to ya nuna ma alaman zai koma kenan. To kawai sai ka shiga, amma ka tabbatar ka saka stop loss ɗinka a nan. Ka sa stop loss ɗinka a ƙasan kaɗan inda support ɗin yake kenan. Domin akasari, amma sai ka jira fa. Dalilin jiran confirmation shine ta iya yiwuwa ya karya wannan support ɗin, ya ƙara canja structure na chart ɗin, ya koma ƙasa kaɗan. So za ka iya bin shi a nan, sannan sai ka sa take profit ɗinka a wajajen nan wajen. Idan kai wannan za ka tsira kuma za ka yi mamakin kanka ba tare da ka yi confusing kanka, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi. Wannan shine manufata, na sauƙaƙa mana yadda za mu yi trading. Kowa zai iya yi, baka buƙatan wai sai ka bar abin da kake yi za ka yi shi. Za ka haɗa shi da duk harkokin da kake yi, kuma Allah da za ka iya koya. Allah taimake mu. Duk wasu masu tambaya a yi haƙuri a yi dropping dai a comment section, insha Allah za mu samu dama mu amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.